Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ministan Abuja Nyesom Wike ya musanta zargin cewa yana da wani saɓani da rundunar sojojin Najeriya da rundunar sojin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ministan Abuja Nyesom Wike ya musanta zargin cewa yana da wani saɓani da rundunar sojin Najeriya, yana mai cewa batun rikicin fili ne ya haɗa jami'ansa da wasu sojoji sa'insa da yanzu ake faman cece kuce a kai. Wike ya bayyana hakan ne a wani yanayi da yake magana da manema labarai a ranar Alhamis, inda ya nanata cikakkiyar girmamawa da ya ce yana yi wa sojoji kuma babu wata gaba a tsakaninsu. Ya ce abin da ya faru dai rikici ne da ya shafi wani mutum ɗaya mai fili da ake zargi a kai saboda mallakarsa ba bisa ka'ida ba, saboda ba rikici ba ne tsakaninsa da rundunar soji baki ɗaya ba. Ya kuma yi watsi da rahotanni da ke cewa wai yana amfani da batun filaye ne domin yaki da rundunar soji, yana mai cewa ina girmama sojoji kuma bani da wata matsala da su, duk wanda yake ƙoƙarin kawo rikici tsakanina da su kawai yana neman ya rikita jama'a ne. A hiransa da manema labarai, ministan ya kuma koka kan yadda ake cin zarafin ma'aikata idan an tura su duba irin waɗannan filaye da ake zargin an mallaka su ba bisa ka'ida ba. Ya ce gwamnati ba za ta lamunci duk wani yunkuri na karya ka'idodi amfani da filaye ko kuma hana jami'an gwamnati gudanar da ayyukansa da ke bin ka'ida ba. A cewarsa, babu yadda za a yi ya zauna ya yi shiru a matsayinsa na minista alhali ana kai ma'aikatan gwamnati hari, ana dukan manyan jami'an gwamnati da suka kai matsayin darekta. Ta yaya za a yi su yi aikinsu bayan sun san ni ina can ina zaune a ofis, ba zan iya kare su ba, in ji shi. Wike ya kuma bayar da misali yadda wasu manyan sojoji da suka yi ritaya kamar tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da suka samu matsalar fili kuma suka kira shi ya warware musu matsalan ba tare da an tura sojoji su yi barazana ba. Sai dai ya ce bai kamata wani ɗan ƙasa da ya san ya yi ba daidai ba saboda yana da alaka da sojoji ya hana gwamnati yin aikinta ba. Rahotannin ya zo ne a lokacin da ake tofa albarkacin baki kan takaddamar da ya barke tsakaninsa da wani jami'in soja lokacin da Wike ya je duba fili da ake zargin an mallake shi ba bisa ka'ida ba, inda sojan ya hana shi shiga wajen. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.